Baka nasara. Ai na gama, malam. Yanzu malam din ne zai hau, saboda lokacin yayi kusa, kuma na san dole za ku amfana da tsarabar da malam ya zo da ita. Muna maka barka da zuwa da 'yan tawaga wanda ba za mu iya kiran sunansu ba. Akwai Dr. Muhammad Lawal, ciyaman ɗinmu ne na da'awa. Wannan bawan Allah shi ma wato tausaya masa nake wani lokaci. Duk lokacin da na kira zan ji yana nan, kuma zan tura wata matsala ce, ba wai kuɗi zan tura ba, wahala kawai zan tura masa. Kuma wallahi ni bai taɓa nuna min wai a'a abun nan ba zai ba, sai dai ce a same shi a wuri kaza. Allah ya saka da alheri. Akwai wannan mai motoci, Alhaji Aminu mai motoci. Na ga wanda yake son mota sai ya zagaya. Akwai Annur ko yawa, ga Alhaji mai gari, na'am, ci protocol, ga Alhaji mai gari mai yadi, shi kuma wanda yake son ya saka riga mai kyau to a yi ta can wajen. Ga wani shi kuma in ana buƙatar hoto, ban san sunan ba. Na'am, Malam Ibrahim a Shalami, Shalami ta can haka, Shalam ta can. Ok, akwai wani Abdullahi shi ma Shalami. Ya shi wannan na koya masa, na san shi sosai. Sauran tawaga da ba zan iya kiran sunaye ba, muna muku fatan alheri, kuma muna malam barka da zuwa. Allah ubangiji albarka. Malam, ko da yan kalimat haka za a sa mana albarka don lokacin yayi kusan abin nan, insha Allah. Jazakumullahu khairan. To amma da wannan kujerar muka ba malam. Okay, wannan to. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Baka fara hurhura ba da ba ka ko ne akan hurhura.
Shine ai ni matashi ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A kamar yadda aka shina, yau dai mun yi azumi 16, mun wuce rabi. Muna fata wanda muka yi Allah ya sa karɓaɓɓe ne, wanda ya rage kuma Allah ya sa mu yi shi cikin nasara. Abubuwan da Allah ya tanada na falala a wannan wata, Allah ya sa da rabonmu. Game da muka saba duk shekara, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, mukan zo wannan masallaci tare da wannan tawaga na kwamitin da'awa da kula da harkar marayu da sababbin musulunta domin ziyartar wannan shehi a wannan majalisi na yamma da yake gabatar mana da tafsirin Alkur'ani mai girma, domin sada zumunta da neman albarka da neman addu'a. Ko wannan addu'o'in da ya yi suna cin addu'o'in da suke ƙarfafa mana zuciya wajen ci gaba da wannan aiki na al'amur bil ma'ruf iza zahara tarkuhu wan nahyu anil munkar iza zahara fi'luhu wal islah bainan nas. Sheki, muna godiya, Allah saka da alheri. Wato daga cikin abin da ake amfanuwa da shi a cikin wannan wata, manyan abubuwan guda bakwai ne. Na ɗaya, shi kansa azumin, wanda Allah ya ce as-sawmu li, li, azumin nawa ne. Me yasa Allah ya ce nasa ne? Ba wanda ya san kana azumi sai Allah. Zaka iya shiga ɗaki ka sha ko ka ci, ka share bakinka, ka fito kana wash, yau ana rana. Ba wanda ya isa ya gane in ba Allah ba. To da haka azumi la'allakum tattaqun, hikimarsa shine ya koya maka tsoron Allah, ittaqillaha haythuma kunta. Sannan abu na biyu, a cikin wannan wata muna amfanuwa da Alqur'ani qira'atan wa tadabburan wa amalan. Muna amfanuwa da Alqur'ani ta hanyar karantawa da sanin ma'anarsa da kuma aikata shi. Jiya da 'yan sanda suka kawo mana ziyara majalisunmu, suka ce sun yi la'akari duk sanda Ramadana ya zo da bayan Ramadana mai kusa ana samun ƙarancin laifuffuka, saboda an zazzaga wa mutane ayoyin Alkur'ani sun shige su. To kafin abin ya fara sanyi, akan ɗan kwana biyu ba a samu manyan laifuffuka ba. Wannan ya nuna mana tasirin da Alkur'ani yake wajen gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu. Don haka halastar majalisi na tafsiri wato yana cin abin da yake bunƙasa imanin mutum. Sannan abu na uku shine sallah. Bayan Alkur'ani sai sallah.
Wannan sallah da ake yi na nafilfili da farilla a cikin jam'i da tsayuwar dare yana cin abin da yake bunƙasa imanin mutum, kuma ana cin moriyarsa a watan Ramadana. So da ya ce man qama qama Ramadana imanan, sama wa qama, sama yayi azumi da rana, qama yayi tsayuwar dare, to gufira lahu ma taqaddama min zambihi, duk abin da ya wuce na zunubinsa Allah zai yafe masa. Ibn al-Qayyim ya takaita abin ya ce to ka dinga raka'a 40 kullun, kullun kai raka'a 40, 17 farilla, 12 rawatib, 11 nafilar dare. 17 farilla, azhar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2. 12 kuma na hadisin Ummu Salama wanda yake rawatib kullun raka'a 12 za a buɗe masa ƙofa aljanna 8, a ce zaɓen da yake so ya shiga. Su ne 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba. An samu 12, sai kuma kai 11 da daddare. 11 nan na dare su Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ko a Ramadana ko a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana baya haura raka'a 11. Sai dai 11 nan zaka iya jan su dogaye, za kuma ka iya yin su gajeru, kuma zaka iya yin su matsakaita. Zaka iya yin su da tsawo, zaka iya yin su gajeru, zaka iya yin su matsakaita. Sannan ko mutum ya dinga halatta asham da tarawihi, shi ma yana cikin gurin da ake samun albarka. Abu na huɗu shine ciyarwa a watan Ramadana. Wannan ciyarwa ta fara daga rabin dabino. Duk abin da ke rabi in ka ba da shi wani ya amfana, Allah zai iya tsare ka shiga wuta. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Ku tsare kanku daga wuta ko da hanyar sadaka da tsagin dabino. Ashe tsagin dabino da muke renawa sai zama dalilin shiga ka aljanna. Ina ga wanda zai auno kwano ɗaya kullun ya raba kwano 30 a watan Ramadana, kullun ya aika kwano ɗaya masallaci cewa wannan ai buɗe baki da shi. Kaga wannan ba tsage ba, guda ma ya bayar, gudan ma ba ƙwaya ɗaya ba. Allah ne ya san adadi. Don Allah ya karɓi ɗaya daga ciki zai iya zama dalilin ba za ka shiga wuta ba. To ina ga wanda ya kawo kunu da ƙosai, ya kawo ruwan sanyi, ko ya kawo fanke, ko ya kawo wani abu da za a yi amfani da shi, yogurt ne ko ruwa ne, ya ba mutane. Man fattar sa'iman faqad sam. Wanda ya buɗe bakin mai azumi, Allah zai ƙara masa yawan azumi. Ina ma za ka iya ci da mutum 5 kullum, kaga 5 sau 30, 150. Ina ma za ka iya ci da mutum 10 kullum, kaga 10 sau 30, mutum 300. To haka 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 in ka ƙirga za ka ga cewa adadin ladanka zai ƙaru a wannan watan. Fursa ce da ba dole ta sake dawowa ta same ka ba, ko ka dawo ka same ta ba. Sana abu na biyar shine shiga itikafi wanda ake a goman ƙarshe. Wato musulmi yana da itikafi guda uku. Ɗaya kullum ake yin sa, na biyu duk sati ake yin sa, na uku kuma sau ɗaya ake a shekara. Na kullum ɗin shine wanda ake bayan sallah asuba, in ba kana da wata larura babba ba, da kayi sallah asuba ka harɗe kafa ka kalli gabas, kai ta ambaton Allah, kakka tashi sai rana ta fito. Wannan Ibn Taymiya yake cewa shine yake ƙara mana ƙarfin imani da jajircewa da ɗauke masifu na zamani. Saboda haka wannan abin Ibn Qayyim yake cewa Ibn Taymiya baya fashin wannan wato zikiri na bayan sallah asuba har rana ta fito, saboda shine yake cewa shine abinci na, inda ba dan shi ba da makiya sun kai ni ƙasa. Saboda haka wannan zikiri da addu'o'i da azkarus sabahi wal masa a riƙe su, su ne ake kira itikafin kullum, shi baya wuce awa ɗaya. Sai kuma na sati sati wanda ake yi daga bayan la'asar zuwa faduwar rana. Tabi'ai da yawa idan an yi la'asar sai su shiga gida, ba sa fitowa sai an kira magariba. A lokacin su riƙe Qur'ani, su yi azkar, su yi addu'a, su yi salatin annabi, saboda hadisin Abu Huraira da ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci in ka dace da shi ka roki Allah, duk abin da kake so zai baka. Kuma ruwaya ta nuna mafi ingancin ruwaya ko mafi rinjaye daga sallar la'asar ne zuwa faduwar rana. To sai suke amfani da wannan lokacin. Itikafin shekara shekara kuma shine wannan na kwana 10 da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake yi. Shiga wannan itikafi yana da mahimmanci don akalla mutum zai review, ya retreat, ya review din abubuwan da yake masu kyau da munana a wannan kwana 10. Ba a shiga itikafi ne don a mai da shi gurin sharholiya ko gurin hira ko gurin WhatsApp ko gurin chatting ko wajen munafunci da gulma ba. Ka duba ka ga a shekaran nan me na yi na kirki, me nake na kirki wanda zan ƙara, me nake na tsiya wanda zan rage. Ka yawaita istighfari, ka yi addu'a, ka yi abubuwan kirki. Ranar sallah ka fita ka tafi idi. Sannan abu na shida daga cikin abubuwan da ake so, wato shine na shida ko?
Itikafi, sai tsayuwa qiyamul rawa abin nan, wato Lailatul Qadari. Allah cikin rahamarsa ya tanada mana wani dare ƙwaya ɗaya. Daren nan ƙwaya ɗaya a goman ƙarshe yake zuwa, a goman ƙarshen ma a cikin mara. Amma in ka dace kai abin da Allah zai karɓa a wannan dare, zai baka ladan ka shekara 84 da wata 6 kana bauta masa. Shine alfu shahar. Alf shahar. Yanzu ba malamin nan ba a cikin mu nan ɗaya da suka yi alfu shahar. Alfu shahar fa shekara 84 da wata 6 aka rama kalla. Aka rama kalla alfu shahar din. Lailatul qadari khairun, ba ma daidai da alfu shahar din ba, khairun min alfi shahr. Ya ma fi wata 1000 kana ibada. Wannan wata ta goma shine Allah yau al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan rana. To kaga ko me kake yi, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-ashru ayqaza ahlahu wa shadda mi'zarahu wa ahya laylahu. Idan goman ƙarshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan daure gyautansa ya kuma farkar da iyalansa, sannan kuma ya raya dararensa. A daren nan guda 10 a ciki ɗaya na Lailatul Qadr ne. In kai ibada ko sallah ko salati ko istighfari, sai sa ba a faɗi abin da za ka yi ba don a buɗe maka ƙofar aikin alheri. Amma in Allah ya karɓa, zai ninka maka shi sau alfu shahar. In wannan ai ba za mu yi sakaci da shi ba. Sannan abu na bakwai, watan umara ne da addu'a. Watan umara ne da addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya umara Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yasa mutane suke zabura su tafi domin su gabatar da umara a cikin wannan wata. To amma a lacce da muka yi annur, na bayar da shawara cewa da aka ce mun yanzu Darut Tauhid lokacin ya kai miliyan 35 kwana 10. Miliyan 35 za ka biya kai kwana 10 kacal a cikin Darut Tauhid a goman ƙarshe. Sai wata ma take gaya min ta ce ai a daidai ƙarshen nan miliyan 85 kwana 10 da sahur da buɗe baki kawai da kwanciya da tashi. Sai nake ba gurin yanzu ka ware miliyan 35 ɗin nan ka ba mutum 35 miliyan ɗaya, ai ka raya su. Ko ka ba mutum 70 500,000 biyar, ko ka ba mutum 150 250,000, ko ka ba mutum 300 nawa, mutum 300 100,000. Kuma wannan ya fi zuwa umarka, domin umarka kai kaɗai za ka amfana da umarka, matarka ma ba za ta amfana da ta balle ɗanka. Amma wannan sadaka ce muta'addiya, wancan kuma sadaka ce lazima. Wancan nafila ne, wannan ko zaka ceci makotanka da yawa da wannan arzikin. To wannan yayi tasiri gaskiya a wannan wata, kuma dalilin da ya sa ma ban iso da wuri ba kenan, mutane suka yi min waya cewa za su yi aikin alheri. Wani ya ce, malam kai min lissafin gidaje 50, gida 50 a ɗauke musu nauyin abincinsu na ci da na sha da komai da komai har Ramadana ya wuce, ko mutum bai je ko ina ba sai gurin tafsiri, to ba shi da larura. Gida 50 nake so in faranta wa rai. Muka zauna da mata muka yi lissafi, ana buƙatar dubu kusan 8,900 da wani abu ake buƙata kullum mutum shi da iyalansa su ci. Sai na cike goman kawai. Sai na aika masa cewa kowane gida mun yi lissafi za a ba su 10,000 kullum. Don haka a kwana 30 suna buƙatar 300,000. To sai ya kafa kwamiti a unguwarsu, ya kira mai unguwa ya ce a nemo masa gidaje 50. Mala ya ba da shawara. Miliyan 15 fa kenan. Kuɗin tiken ne da wani abu. To shi ne ya ce wa wannan mutane 50 ɗin nan, kan ma ba ku da buƙatar zuwa kasuwa, abinda za a ci a yi sahur, har da kuɗin cefa ne muka lissafa a ciki. Har da nama, har da nama sosai, har da nama. Dan mata da muka sa suka yi lissafi har da nama. Saboda haka ya ba da miliyan 15 aka raba wa maƙotansa gidaje 50, cewa ya ɗauke musu larurar Ramadana da miliyan 15. Ina nan sai ga kira daga Dangote Foundation. Suka ce min Dangote zai raba shinkafa 10 kg miliyan 1 a Najeriya.
Kuma suna so ne musu coordinating ɗin na Kano, za a raba buhu 120,000. So ya za a yi? Na ce a bani kwana ɗaya, na zauna na yi lissafi house to house. Na ce za mu kawo muku list ɗin gidaje da mutane da sunansu da lamban wayansu da lambar gidansu da local government ɗinsu, mutum 100,000. Na kira kwamandojinmu na 44 local governments, muka yi tsari, muka rubuta, muka kira masu unguwanni da dakatai, muka yi meeting da su, muka ce su kawo mana sunayen gidaje masu talakawa. Kafin kwana 7 an gama mana list ɗin mutum 50,000 first batch. Aka sake mana list ɗin mutum 50,000, muka raba musu kati kowanne, muka ce kowa ya zo, an kawo abinci ya zo ya karɓa. Yanzu kaga abin da mutane suke, suna ta kuka. Wani ya ce shi bai taɓa karɓar wannan 10 kg shinkafa lafiyayya daga tukunya sai buhu ko daga buhu sai tukunya ba. Wannan ya sa muka tsaya muka shi. Daga nan suka ce mun, to malam, ragowar jihohin ma dukkan mana coordinating gaba ɗaya. Yanzu duk mun musu coordinating na jihohin arewa gaba ɗaya, kuma mun shiga yanzu muna na jihohin kudu. Saboda haka wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne. Sannan wani kuma ya ce min, malam, iyayen marayu nake so guda 150, kowace mijinta ya rasu ya banta da 'ya'ya. Su ma zan ba su abin da za su ci a wannan Ramadan ɗin, kuma hadda ma kuɗin mota in sun zo gurin karɓar 5,000 5,000. Su ma aka yi coordinating, muka yi a nan Zamzam, aka rubuta, aka rubuta ƙungiyoyi da unguwanni, su ma suka zo aka rarraba musu kayan abinci tare da tallafi na 5,000 5,000. Sai kuma ga wata shinkafa an sauke min ita kuma buhu 300. Na ce wannan daga ina? Aka ce wannan daga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ya ce daga shugaban ƙasa. Shi ma na ce a list ɗin mutum 300, kowa ya zo ya ɗauki buhu 50 kg. Ita ma aka buga layi, kowa ya dinga jan buhu. Mutane kuka suka dinga, suka ce irin wannan shawara ya kamata malam ku dinga ba mutane. 50 kg aka raba mutum 300. Sai kuma ga custom, su ma sun kira ni, suka ce su ma suna raba shinkafa, sun mana allocating ɗin guda 200 mai 25 kg. Ita ma na ce a buga layi. To yanzu mutane 120,000 ne suka amfana da wannan abubuwa da aka yi. Sannan sai kuma jama'a suka yi taimun, ai malamu ma unguwanmu wane ya yi kaza, wane ya raba abinci, wane ya raba kaza. Sai muka ga ashe faɗakar wannan da ake yi da tunatar wannan da wa'azin nan da ake yi, ashe a ci gaba da yin sa aka rama kalla. Jama'a da yawa suna ji, musamman dai a wannan shekara mun ga tasirin wa'azi da malamai suka yi da faɗakarwa da jan hankali akan mahimmancin ciyarwa da taimakon na ƙasa da kai da tallafawa jama'a. Wannan abin ya yi tasiri. Saboda haka mala ci gaba da wa'azi, Allah ya saka muku da alheri. Saboda haka muna fata Allah ya ji kan ɗan uwanmu Dr. Babayo Kolo. Da shi ake wannan aiki. Ba mu gane irin aikin da Dr. Babayo Kolo yake ba sai bayan rasuwarsa. Sai aka ga shine daraktan Hizba, shine walfaya na gidan marayu, shine provost na makarantar can, shine mai aikin can da ƴaƴansa da iyalansa, shine kuma mai wancan ɗan kemis ɗin da ake zuwa a yi kaza, shine direban malam na tsawon shekara 25. Duk waɗannan abubuwan sai mutum baya na shi yasa aikin da ka sa kanka za ka yi ba abin da ya fi shi tasiri da amfani. Saboda haka wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya ji kansa, ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, kuma ya samu yabo. Duk mutanen da suke faɗan magana a kansa ta alheri suke faɗa. Kuma kowa akan harkar ko da'awa ko abokan aikinsa a asibiti ko abokan aikinsa na da'awa ko iyalansa ko ƴan uwansa ko danginsa ko waɗanda suka yi hulɗa da shi ko wanda na haɗa su ya hulɗa da su a jihohi daban-daban, za ga duk alheri suke faɗa a kansa. To muna fata wannan alheri da addu'o'i da aka yi masa Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Shi kuma shehin namu mai 84 da wata 6, muna roƙa Allah ya ƙaro 84 da wata 6, ka yi guda biyu, ka ci gaba da ilmantar da mu da karantar da mu. Mu kaga da yake matasa ne ainihin kaga wato yasa da kamar ba zan zauna kusa da shi ba, dan an ce kusa da mazaukin kanwa kada ya je shafa min furfura. Addu'o'in da kuka yi mana akan abin da ya faru a Hizba yayi tasiri, kuma alhamdulillahi aiki ya ƙara ƙarfi, ya ƙara kyau. Jihohi yanzu da yawa Mun yi magana da gwamnan Yobe, ina jin ma a cikin watan azumin nan zai kafa hukumar Hisba. Har an kai majalisa an yi doka. Gwamnan Zamfara shi ma ya zaburar da Hisba, ya haɗa ni da kwamandan, ya zo mun ƙara wato abin nan ɗinsu. Haka gwamnan Katsina shi ma na je mun zauna da shi, ya zaburar da hukumar Hisba. Jihohi da dama yanzu hukumar Hisba an tayar da ita bacci, ana nan ana ta aiki. Kuma hatta wannan abubuwan da muka yi na Dangote ɗin nan, mafi yawa a hannun hukumar Hisba na waɗannan jihohi muka danƙa rabon waɗannan kayayyaki. To kun ga wannan ya nuna mana cewa abin nan da ya faru, ɗan break ɗin da aka samu ya yi tasiri, kuma sai ya ƙara bunƙasa abin da kuma ƙara tasirin abin. Kuma ya nuna mana Hisban nan ashe ba ta Kano bace, ba tawa bace, ba ta gwamna bace, ta Allah ce da manzansa, tare da goyon bayan al'ummar musulmi. Domin kowa sai ya shiga, kowa sai ya magana. Ta nan muka gane wato mun ƙara samun ƙarfin gwiwa. Kuma a ci gaba da mana addu'a, akwai tsare-tsare da za mu fito da su sababbi waɗanda za su ƙara taimakawa wajen hana da shiryar da kuma ɗora 'ya'yanmu a kan tafarki, wanda kuma hakan ya kawo mana tasiri sosai. Don washe gari bayan wannan abu da ya faru, har 'yan daudu sun ɗauki kulake da sanduna da gorori da adduna sun kai hari ofishin Hisba, suka faffasa ofishin Hisba. Amma a daren ana cewa na dawo, duk aka dango su gaba ɗaya. Kuma yanzu da yawa suna ta zuwa suna ce min sun tuba, suna ta zuwa suna ta tuba, muna ta rubuta. Na yi wani fom sunansa "Na Tuba Na Daina". Dama na sanar cewa na ba da sati 2, duk wanda yake son ya tuba tsakaninsa da Allah, ko mace abu mummuna, ya zo mu masa interview, mu ba shi fom ya cike, mu mai da shi wajen iyayensa, mu koya masa sana'a, sannan kuma mu taimaka masa ya samu aikin yi. Wanda yake bukatan karatu, a mai da shi makaranta ya ci gaba da karatu. Wanda ko bayan sati 2 ya ci gaba da baɗala, to kuma mu dakarun Hisba suna nan a ko'ina. Mu 15,000 ne muke aikin Hisba a Kano, na ciki da na waje. Kuma na kai wa Giran Kadi wato ziyara, na ce masa muna samun matsala wasu ran a kotuna, dan Hisba bai da kotu, baya ɗauri. Kaga da wannan ne alƙalin da mun huta. Saboda haka na ce masa ya taimaka mana alƙalai su dinga ba mu haɗin kai. Na yabi alƙalan da in mun kai musu shari'a suke yin ta tsakani da Allah. Saboda haka ya ƙarfafa mana gwiwa cewa insha Allahu zai ba mu haɗin kai wajen tabbatar da cewa an tsaftace, an gyara tarbiyya, an wato ɗora mutane akan tafarkin shari'a, an kuma ba su shawarwarin da ya dace. Kuma alƙalan zai ƙarfafa musu gwiwa. Kotun da aka yi mana a Hisba kuma za a ɗaga ta zuwa upper court, upper shari'a court, yadda za ta iya karɓan kyasa-kyasai masu nauyi. Sannan kuma za a yi mana mobile court, zai zama muna tafiya da kotun tafi da gidanka, inda muka danƙe ka a nan za a yi maka tara, a nan za a ɗaure ka, a nan za ka biya, a nan za ka tafi. Wannan zai ƙarfafa, domin mafi yawa Kano nan ne matattarar. Wanda suka tashi daga Gombe Kano suke yi, daga Adamawa Kano suke, daga ko'ina har ƙasashen Afirka nan, da kawalan da 'yan daudin da karuwan duk sun mai da nan shine headquarter. Daga nan ake rarrabawa zuwa jihohi, ake rarrabawa zuwa garuruwa. To muka tarwatsa na can, muka tarwatsa wannan tawagar da wannan gayyar da take samun ɗaurin gindi da ƙasashen Turai, a zo a yi auren jinsi, a zo a yi lalata, a yi fasikanci. Can an taya mana da 'yan Boko Haram sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kidnapping sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kaza. To ita kuma Kano sai ake son fasikanci ya zama shi ta koma cibiyar fasikanci. Shi yasa abin yake da wahala. Kuma wata rana sai ka ga da shugabanninmu da fasikanmu suna da alaka. To da ka taɓa fasikin sai kira babba a sama, sai babban kuma ya ce me ake ciki? To wannan yana cikin matsalar da muke fuskanta. Wata karuwa sai ta daki ƙirji ta dura wa dan Hisba ashariya, ta ce sai in sa a kore kuma daga Hisba. A kira sunan kwamandan Hisba a raraka masa ashariya. To saboda haka sai ka ce to shikenan dai ba komai, da a cikin aiki ne, duk riba aiki ce. Shi yasa ɗan abubuwan Malam Abdulwahab ya ji wata aida ta dinga dura ashariya, ta dinga dura, sai kira da ce kai na ji wata mata, wannan ya kamata a kamo shi. Na ce akar makalla kenan. Na ce ai masu da'awa dama akwai waɗannan abubuwan, ka manta innaka lamajnun innaka kaza. Akar makalla ai wannan taki ne wanda suka samu aikin su karya mana zuciya, shi yafi mana matsala. Amma waɗannan da muke kamawa muke ɗora su a tafarkin shari'a dan sun yi zagi ko sun yi yabo ko sun ce ba a daidai ba, wannan bai dame mu ba. Amma muka ji cewa ba mu da support daga waɗanda suka ba mu aiki, to nan ne zuciyarmu take yin laushi. Amma in aka baka ƙarfin gwiwa cewa a kama kowa, A taka kowa, a dakatar da kowa, a tsare kowa, a hukunta kowa, doka ta aiki akan kowa. Kuma law enforcement haka yake ko ina a duniya, ba shi da daɗi. In dai an ce ka tilasta mutane su bi doka, to dole ne sai rai ya ɓaci. Dan wani zai bi dokar da daɗin rai, wani ba zai bi da daɗin rai ba. Wani ko cewa kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ne ainihin wato 'yan Hizba, mun zo ainihin wato muna lallashin ku, ainihin wato ga mota nan, ainihin wato saboda an same kuna laifi ko za a ɗan daure a shiga, ga ma 'yar fulawa ta gaisuwa. Sai ya ce da kai da fulawan da kwamandan da hizban da kaza da kaza. Akwai waɗanda ma aka dinga fasa musu kwalbar giya aka. Duk ba ma nuna waɗannan hotunan 'yan hizban da suka je aka kewaye su, aka dinga ɗaukan kwalbar giya ana fasa musu a kansu ya tsatsage, jini ya dinga zuba. Akwai waɗanda aka yi musu ƙofar rago aka dinga saran su, jini yana zuba. Duk muka kwashe su, muka je muka ɗinɗinke kan, muka sassa musu magunguna, muka ce kada wannan labarin ya fita, domin zai iya zama yaƙi. Wasu masu kishin addini suka ga abin da aka wa 'yan hizban nan, za su iya cewa su je su yi ramuwa. Saboda haka ku yi haƙuri, ku dama aikin ku kenan, mu ja musu aya, mu ja musu hadisi, mu kulla abin. Amma mu da mun yi, mun ɗan ɗauki mutum mun cilla shi a can ko mun cilla shi a can, shikenan sai kaga an ɗauka sai a yaɗa. To akwai makiya addini daga ƙasashen waje, sai zo su ga cewa Hizba bata kyauta ba, ta kai wa ɗalibai hari. Yanzu abin da muka gano, mafi yawa wasu ɗaliban da suke zuwa jami'a suna jami'ar, amma kuma ID card ɗinsu na jami'an shine lasisin karuwancin. Wasu kuma ID card ɗin nan shine lasisin su na fashi da makami. Sun samu admission a jami'a, sannan suna fashi da makami da rana da daddare suna karatu a jami'a. An ka kama sai ce ɗalibi ne, in ka kama ta sai ce ɗaliba ce. Nan da nan sai student affairs su bugo waya, an kama musu ɗalibai. Mu ko mun san ba ɗaliba muka kama ba, don ba a cikin jami'a muka kama ta tana karatu ba, ba a hostel ɗinsu na jami'a muka kama su ba. Gida za a yi a cikin gari sai a kira shi hostel, sai a haɗu da karuwai ana karuwanci ana karatu, muna bara muna to irinsa suke yi. Sai kaga kuma sai a haɗa mu da jami'o'i cewa muna kama musu ɗalibai. To irin waɗannan abubuwan shine wahala aikin akrama kallah. Akwai buƙata a ci gaba da addu'a da goyon baya. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya fiye nan kurakuran mu, shehi namu Allah ya ƙara masa lafiya da albarka da imani da juriya da jajircewa. Irin waɗannan malaman kaɗan muke da su a Najeriya. Saboda haka sai mun yi addu'a, mun yi ta ba su support, mun yi ta ƙarfafa musu gwiwa, domin akwai buƙatar wa'azi a wannan zamanin, akwai buƙatar karantawa, akwai buƙatar jan hankali, akwai buƙatar faɗakarwa. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da wannan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah Ubangiji ya saka da alheri, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafan ku akan wannan aiki. Kamar yadda Malam ya nema cewa dama addu'ar ce ya kamata mu yi ta musu, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙarfafa shi, ya taimake shi akan wannan al'amari. Abu ne mai wahala, to amma kuma gaskiya abu ne wadda yake ba da fa'idoji iri daban-daban. Yanzu ko kan maganar ciyaswa ɗin nan, ai ba ƙaramin al'amari ba ne, yadda aka taimaki wasu dubban mutane da abinci, sannan kuma hana fasadi ba ƙaramin aiki ba ne jama'a. Hana fasadi, wanda ma wannan shine ma zai iya jawo mutane duk musifar da ba a tsammani, da tsadar da talaucin da rashin kuɗin da duk abin da ka sani, ai wannan fasadin shine tushensa. So malam Allah ya taimaka. Na ji yayi magana cewa gwamnan Yobe yayi magana, na Katsina ma yayi magana, na Zamfara ma yayi magana. To saura na Gombe kafin ka tafi yayi magana. Tunda shi ma ya kamata yayi magana. Kafin ka tafi ya kamata ku yi magana. Saboda tunda
appointment za a samu mu je ni da kai.
Eh to, ba laifi idan an ce mu je din, an samu appointment din. Amma ba a samu ba aka samu naka.
A haɗa ne.
Eh, ba matsala. To Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Mala yadda kake ba da gudumawa, Allah Ubangiji ya fi mu yabawa. Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da malam yake aikatawa. Gaskiyar magana, wato sai an samu jarumin mutum ƙwarai da gaske waɗannan ayyukan ba na ragon mutum ba ne, ba kuma na mutumin da yake dan jin tsoro ba ne, sai mutumin da ya jajirce gaskiya. Malam Allah ya ƙara ma ƙarfin imani, Allah ya ƙarfafe ka. Yake lokacin mu ya ƙure, za mu yi addu'a kuma za mu saka malam a ciki, musamman abin da ya sa a gaban nan, Ubangiji Allah ya taimake shi.
Za mu yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan ziyara ka sanya musu ita a mizanin su na kyawun ayyuka. Ubangiji, abin da yake fuskanta na tirjiya da wasu barazana, muna roƙonka ya Allah ka ƙarfafe shi, ka kuma sauƙaƙa masa wannan aikin da ya kama. Ubangiji Allah ya sauƙaƙa masa, ya yassara masa shi. Ubangiji Allah ka ƙarfafe shi ya Allah, ka kuma tsare shi, ka tsare iyalansa, ka tsare dukkan waɗanda suke aiki tare da shi. Ubangiji ya Allah, muna roƙonka ka sa aljanna ta zamanto makoma a gare mu gaba ɗaya. Allah ka karɓi azumin mu, ka karɓi wato addu'o'in da muke, ka karɓi karatuttukan mu da sauran dukkan wasu ayyuka da muke aikatawa. Ubangiji ka ƙarfafa mana imanin mu ya Allah, ka tsare mu. Wannan ƙasa da halin da take ciki, muna roƙonka ya Allah, kai ne mai kawar da munanan abubuwa. Ubangiji ka kawar da munanan abubuwa. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa. Allah, dukkan abin da ya damu wannan al'umma, Ubangiji ka mata maganin sa ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.